To, ga mu nan ɗauke da wasu sabbin laƙanona, akwai su ko'ina Jidda, Makka, Riyadh, Taif, waɗannan ma duka Jidda, wannan Taif za a kai sauran Hajiya Maryam, lambar nan ta sama, duk mai son kaya zai iya tuntuɓa. So wannan kwallin sirri mai kiran masoyi daga nesa. So wannan kwalli duk wanda suke bibiya ta sun san shi, mutane da yawa suna cewa Babangida kwallin nan kai, kaga yanda masoyina ke ƙara mun matsayi da girma, kaga yanda nake shiga zuciyar mutane, kaga yanda kowa ke nuna mun ƙauna. So sannan ga shi ma wannan kwallin, yawa wannan kwalli shi ma barkata ƙwaƙwalwa, shi ma yana da kyau, saboda shi wannan gaskiya kwallin da yawa akwai wata na bashi ta ce wallahi Babangida wannan kwallin har alheri yana sa ama, sannan ko sheri mutum ya wurgo to sai ya barka. Sannan idan ka zo wuri ko da mugu a wurin, da ikon Allah sai ya tashi ya baka wuri, ba jituwa kai da mugu, miyagu dole su haƙura su baka da ikon Allah. Wannan na musamman ne gaskiya, malamin da ya haɗa shi ya kai gwarzo. Su ga kuma Hausa Bajin. Hausa Bajin kun sani yana maganin kowane irin matsala na cikin gaba. In mace ta ɗauki guda ɗaya ta sa a gabanta, zai fito zai wanke shi ƙalyan da kuka san an sa sabulu da omo an wanke fararen kaya, zai yi wa gabanki ƙwal, zai yi sanitation, zai yi shara, zai fito da duk dattin da yake gabanki, kuma zai matse ki ya haɗe ki. So ku garzaya ku samu wannan Hausa Bajin ɗin, zai taimaka muku kuma zai magance kowane irin sanyin mara. So su ma masu sanyi wannan yana maganin irin masu matsalar sanyi wanda ya haifar da ƙaiƙayin gaba, ƙuraje, warin gaba, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma wannan ciwon mara. So wannan duk yana yi, ko waɗanda daura su ta rikici al'ada duka yana yi. To sannan ne ga kuma wannan zoben dangin arziki. Zoben dangin arziki na sha faɗa muku shi, na ce zoben dangin arziki. So wannan ko da kuɗin ki sai da rabonki, saboda wannan zobe in mutum ya sa shi a hannunsa to wa shege nan wa mutum ka zama kainuwa da shan Allah gamji, asara a buga sai dai a barka da Allah. So sannan ne ga kuma makaru. Shi ma makaru haɗi ne na musamman. Makaru ga turarensa ga hayaƙinsa, saboda ka zama kafin Allah ya zamana kana haba-haba ko da aljannu kake mu'amala, wannan da ikon Allah in kai amfani da shi za su soka. Kuma mutum ko da matsafa yake aiki to sai dai ya jefo ya gaje ya baka, dan ba abun da ya isa ya ma sai abun da Allah ya yi. So wannan makaru shi ma gaskiya yana da kyau. Ga kyallen bala'i, wata ta haɗa da wata zabuniya ta siya kaya, bayan ta koma ta ce mata kin sau kyallen bala'i? Ta ce tab wallahi baki sai kaya ba, wallahi ruga sau kyallen bala'i. Haka fa sai da aka aika kyallen bala'in na har Makka. So wannan ya kai na mace 20 yayyanka shi ake ko 30 ma, yana da kyau sosai kyallen bala'i. Kyallen bala'i na gaske ne. Ga maganin basira, maganin buɗewar ƙwaƙwalwa, maganin mantuwa, maganin basira, magani yana taimako sosai, manya da ƙanana suna amfani da shi, na buɗewar ƙwaƙwalwa ne, na basira da mantuwa da sauransu. Sannan ga na zafi, duk yadda yake da zafi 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 zafi, so wannan yana magance dukkanin zafi da basir da duk wani abu da ya tauyar da ke ko ciwon baya ko me yana yi, gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne ga na jeji, wannan na jeji ne har magani har ciwon kafafu ko matsalar irin aljanu haka da suka haifar na daji dai haka, ko kuma matsalar ciwon wuya ko haƙori ko miso, wannan yana taimakawa. Sannan ga caje kanka. So caje kanka yadda kika ga wannan gashi nan da yar salular siyasa hannu a jihu zai caje kansa tsab ya miƙa mata ɗan abin da ya samu. Yawwa, caje kanka ingantaccen haɗi na zamani. So wannan caje kanka yana da kyau ƙwarai da gaske, ku garzaya don duk wacce bata yi amfani da caje kanka ba to da sauranta, saboda ya kamata a ce kina kwalkwale mai gida taskin zama bankinsa. So caje kanka, sannan ga shi yana sa daɗin mace kuma yana caccanza daɗin ki, shi yasa wasu suke ce masa kullum amarya. Zai canza daɗin ki koyaushe mai gida ya kusance ki zai jikin koma sabuwa. Gobe in ya kusance ki ya ji daɗin da ya ji yau ba irin shi ya ji jiya ba. Jibi in ya koyaushe ki canza, kin ga kullum amarya, to kin ga ina mai gida ina ƙara aure. So sannan ga yar bisa rai turaren sa'a, masu rabo su garzaya biyu ne yawwa. Duk da dai akwai sauran shauri na yar bisa rai turaren sa'a, haɗi ne, abubuwa ne a ciki sosai. Wannan ɗungurungun za ka zauna a zuciyar mutum kowaye, namiji ko mace, abokin mu'amala. So wannan yar bisa rai turaren sa'a kamar ka ɗauki hayar kafintoci sun buga miki kujera mai kafa huɗu a zuciya, kin zauna kin kafu kenan, ba wacce ta isa ta ture ki. So kuma irin wanda suke biyu mutum da sharri, ko kuma irin ana son kwarjini, ko masu ma neman mijin aure, ko wanda suke da mijin, so wannan yana taimaka, ko harkar kasuwa ko aiki Ko mi albisa da turaren sa'a yana taimakawa. So sannan ne ga kuma gamji sirrin zobe da hayaki. Tsakanin da Allah, wannan gamji sirrin zobe da hayaki, in aka turara wannan aka fita, to fa ina jin ko aljannu ya ƙofar gidan nan sai sun kaunace ka. So kuma duk yanda mutum zai yi wani wurge-wurgen sharrin sa, to gaskiya sai dai ya gama. So gamji sirrin zobe da hayaki na musamman ne wanda na sha tallata muku shi. Duk waɗanda ke son kwarjini da samun ainihin soyayyar gaskiya ta al'umma, to a yi amfani da gamji. Sannan ne duk waɗanda suke so ko yaushe su ga suna samun haba-haba, ka je wuri ga manyan mutane, ga wanda suka fika komai, amma kowa ta kai yake, kowa na son mu'amala da kai. Sannan ne kariya, duk yanda mutum zai je wani masifansa ko wani bala'i, sai ya barka da Allah. To ga sunan dai, dan Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tura wasu guru a taya mu tallata, a aika komai. Akwai magunguna daga Baban Gida S Naira, likitan mata. Yawa yan type su ɗau nambar sama su kira ta Hajiya Maryam ce. Saura kuma yan ko ina su ɗauki namba na, ga tana a ƙasa, WhatsApp ko kira.